Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba a cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Ranar Wanka yau suna tare da wani bako wanda za a iya cewa shi gogaggen ɗan jarida ne, mutum ne mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, sannan kuma yanzu ya samu kai ne tsamo-tsamo cikin harkar shugabanci. Yau masu kallonmu muna tare da Alhaji Mustapha Shehu Sokoto, wanda ya kasance shugaba ne na karamar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa, kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Sokoto gaba ɗaya. Almustapha Shehu, muna barka zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda ce, Almustapha Shehu, kai gobe ɗan jarida ne. Mutane sukan ji ka koyaushe ga irin shirarwa na gidan rediyo da talabijin, kana sharhi irin wanda ake na yau da kullum. Sannan kuma yanzu ga ka samu kanka matsayinka na shugaban karamar hukumar mulki. Kaga kai ga ka tsohon ɗan jarida, ko kuma har yanzu kana harkar jarida, ga ka mai sharhi, ga ka ɗan siyasa, kuma yanzu ga ka shugaban karamar hukumar mulki. Waya hake ƙoƙarin yi ma waɗanda abubuwa gaba ɗaya adalci irin inda ka samu kanka yanzu?
To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, ita jarida yanzu, kamar da kace tsohon ɗan jarida, kusan na zama tsohon ɗan jarida yanzu, saboda yanzu ban ɗauka alƙalami na ko in ɗauki microphone ya yi magana da ita sai ta kama. Shi da alƙalami ban ɗauka ta shiga ɗakin labarai ko in rubuta labarai ko in gyara labari ko in rubuta sharhin bayan labarai ko wani abu makamancin haka. Amma da in ta kama, mukan shiga rediyo mu yi magana ga abin da ya shafi sha'anin tahiyar da siyasar mu da kuma al'amuran da ke gudana a cikin al'umma. To, ita kuma sha'anin siyasa da muka samu kanmu a cikinta, muna ƙoƙarin koyo daga malaman da muka samu kanmu tare da su na siyasat. Muna karatu, in muka tai gida mu yi bita. Haka shi ma mulki da yake mun ɗan samu sa'a can baya, mun ɗan zauna tare da mulkin, ana yin mulkin tare da mu, muna kallo, muna ɗan ganin wani abu. To, yau da muka faɗo ciki, muna yin ƙoƙarin ganin cewa mun samu kanmu na kwatanta irin waɗannan abubuwan. So wannan abubuwan guda uku, ta nan ne muke musu adalci. Amma dai yanzu abin da bisa kaina mahi ƙarhi shine na mulkin ƙaramar hukuma da kuma jagorancin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Sokoto, na ganin cewa mun yi wa jama'a abubuwan da ya kamata, mun kuma ba da misalai domin na baya gare mu su yi koyi da mu. Wannan shine babban abin da yake gaban mu da can sauran guda biyu.
To, ko da shi dai ka kaɗo ka faɗi abin da kuke yanzu da kuma nauyin da bisa kanka, amma dai kayan da kai ko da ba ka yanzu tsohon ɗan jarida ake.
A dole a yi in yadda tsohon ɗan jarida da ke bayan da zai yi da jarida. Jarida ta haihe ni, ta rene ni, ta kuma girmar da ni, kuma koyaushe ina alfahari da ita, kuma ina girmama ta. Don haka babu sadda zan barinta, sai dai ina barin wasu abubuwa waɗanda ga yanzu ba su yiwuwa gare ni a cikin jaridar, shi ne ke gaya maka. Amma dai ko yanzu ta kama, to ana ɗaukar kalmi a tai gona.
Hausa akan ce wai sai wawa sai mahaukaci kan rena mafari.
Zan so in tambaye ka, har ka ga ta jarida jiya da kuma yau, ya hake kallonta? Don na san kana harkar jarida shekaru aru aru da suka wuce, kuma yanzu gashi ana harkar jarida har wasu abubuwa sun taho da aka ce mu wai
Social media.
Social media.
To, gaskiya akwai bambanci ƙwarai da gaske kuma mai nisa. Ɗan jaridar da yana da mutunci da girma ga jama'a. Ɗan jaridar da bai da wani abu wanda ya samu gaba sai aikin nan na jarida. Ɗan jaridar da yana mutunta shugabanni da shugabanci, shina kuma yin abubuwa, yana tsoron aikata abin da zai kawo tashin hankali ko rigima cikin jama'a. Sannan shina ƙoƙarin shi kare aiki ne daga dangantaka ta yi da wani mutum, ko ta ƙwarai ko wadda ba ta ƙwarai ba. Ko yaushe in ya zo ya aiki ne, zai aiki ne tsakani da Allah. Ko da yana da matsala da kai, ba zai nuna maka matsalar nan ga aiki ba. To, a yau duka waɗannan abubuwa da lissafa, tsakani da Allah babu su ga jarida.
Sun kau.
Sun kau. A da babu yadda za a yi ka zo wurin taro ka ga ɗan jarida yana kokowa da maroƙi, ko kuma yanzu wannan zamani da ya taso, irin waɗannan matasan wajen karɓar wani abu. Yau ɗan jarida shi zai gabatar da kai ne gare ka, ya ce maka ɗan jarida ne kuma yana son ka bashi wani abu. A can inda aka hito lokacin da muke jarida nan ba haka muka yi ta ba, kuma watakila shi na sa mun ka ɗaukaka a cikinta muka kai ga wani gaci. Amma a yau ɗan jarida bai jin kunyar shi ƙasƙantar da kai ne inda bai kamata ya ƙasƙantar da kai ne ba, kuma gashi ana ganin girman shi. A da ɗan jarida abokin manya ne. Manya suna son su zauna da shi a yi hira, a yi wasu abubuwa. Yau kuma saboda irin wasu ɗabi'u da suka ɗaukan makansu, ba a yi da su. Wannan shine bambanci tsakanin jarida ta dauri da kuma ta yanzu.
To amma ai ba a taro a zama ɗai ko?
Akwai ɗaiɗaiku. Ai duk yadda duniya ta lalace akwai na ƙwarai. Har ranar alkiyama ba a rasa ya aljanna. Amma dai za ka iske cewa in aka kai ga wani ƙarni wani abu ya yawa da yawa. Yanzu inda wani ɗan jarida wanda ya san kai ne, wanda ya makaro cikin aikin nan, bai gwada kai ne cewa shi ɗan jarida na a yau, a irin yadda zai yi a dauri. To kuma su irin waɗannan har yanzu mutuncinsu da girmansu shina nan tsare ga waɗanda ke ganin girmansu, kuma magabata na yi da su, masu mulki na yi da su. Amma dai yau waɗancan ɗaiɗaikun su ne suka yi yawa, saboda ita ƙungiyar 'yan jarida wadda ake ce ma NUJ da Guild of Editors da kuma Newspapers Proprietors ba su cika mai da hankali ga irin waɗannan abubuwa ba, su ga cewa abubuwan nan fa ya kamata a sa musu ido, a yi wani abu game da su. So saboda irin waɗannan abubuwan ne da ba su yi can dauri kuma ana yi, to shi na sa wasu ka zagaɗe, wasu ma da ƙarya suke shigowa jaridar, ba jaridar suka yi ba. Ana cikin haka kuma sai ga social media ta zo ta shigo, kowa ya zama ɗan jarida. Da ka iya yadda za ka yi ka matsa waya ka yadda wani abu, kai ma ka ɗauki kanka ɗan jarida, wanda kuma ba shi ba ne. Kamin ka zama ɗan jarida akwai abubuwa masu tarin yawa waɗanda ya kamata ka mallaka ga rayuwarka kamin a ce kai ɗan jarida ne.
Haka. To, Alhaji Mustapha Shehu, ka yi harkar jarida, kuma an san abubuwan da aka yi da jarida shine ka gani ka faɗi, ka ga kure ka gyara, sannan ka yi magana domin a yi abin da ka ganin ya dace. Ka to ga kana sharhi da sauransu. Kuma sharhin ga yawanci ana wa shugabanni, kiran ga yawanci ana shugabanni. Kwatsam yau ga kai a shugaban ƙaramar hukumar mulki, ya ka iska kujerar?
To, kusan ni zan ce maka inda nika shugabanci ya wuce irin wannan, saboda kujera ce mai wai al'amari. Duk wanda ya samu kai ne a kujerar Sokoto ta Arewa a nan da ya jiha mu ta Sokoto, to yana cikin turaddadi na abubuwa da yawa. Don haka gaskiya ban samu kujerar nan da sauƙi ba, amma dai ina iyakan nau ƙoƙari ganin cewa na haɗa Kowane ɓangare na yanayin wannan kujerar domin a zauna lahiya, domin kuma a samu ci gaba. Wannan shi bayanin da zan yi game da ita wannan.
Ita wannan kujera ta ƙaramin mulki ta Sokoto ta Arewa take daban da wasu?
Eh, to abin da ya sa, saboda ita ta haɗa kowa. Kowa na nan. Ita a kujerar babban birnin jiha, nan ne mazaunin mulki yake, nan ne mazaunin sarauta yake, nan ne mazaunin daula yake. Don haka kaga abubuwan sun taru. Akwai kowa akwai.
To mutane suna ganin wannan lalura kamar yadda ka ce can da 'yan jarida na da girma, 'yan jarida na da kaza, suna da kasta, kuma yanzu abubuwa sun burkice. Shekara labarin kuma yanzu haka ake kallon ku can dore shugabannin ƙaramin hukumomi na local government, ana ganin suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kawo ci gaba da sauransu. Yanzu hukumar mutane suna ganin kuwa ku shugabannin na yawan ga lokaci kamar ba ku komi.
Eh, to wanda zai ce ba mu komi, ka san in kana cinka abu ko wancan abin da ya sa haka gana shiga na sharhi, na faɗi wasu abubuwa daga cikin shi, daga cikin hito. Don haka ina da masaniya. Amma yanzu wanda yake bai shiga cikin wannan yanayin ba, bai san abin da yanayin da yake ciki ba. Kuma kai da a cikin yanayin nan, duk abin da ka faɗa mishi ba shi zai kallo ba. Sa'an nan abin da babban matsalar mu a nan, don abin da ya sa wasu maganganu za a yi su a cikin program ɗin nan, saboda ana maganar ranar wanka ba a ɓoyen cibi. To in ko dai ba a ɓoye cibin nan, to mahi yawanci in ka samu mutum 10 sun zo wurinka, ba ka samu mutum uku wanda zai ce maka hanyar ruwa ta shiyar su ta lalace, ko kuma asibitin su tana buƙatar gyara, ko makarantar su ta lalace, ko titin da ka zuwa unguwarsu yana neman gyara. Sai dai zai kawo maka wata magana wadda ta shahe shi ko kuma ta shahi iyalin shi, amma ba zai kawo maka magana wadda ta shahi jama'a ga baki ɗaya ba. To kaga irin wannan bai da hurumin da zai hita ya ce ba kai komi ba, saboda shi abin da buƙata ta yi, abin nan da yake son ka yi mishi, in ka yi mishi watakilan shi ka yi aiki. Amma dai shi aiki gwargwado ana yin abin da ba a rasa ba. Yanayin da ƙasar nan take ciki a yanzu ya sha bamban da inda an kai to. A wancan lokaci abubuwa suna da sauƙin samu, saɓanin yanzu da yake ƙasar tana cikin wani yanayi. Wasu wurare ma yanzu ba maganan ma aiki aka yi ba, magana a samu zaman lahiya aka yi tukuna, saboda yanayin ba wai na aiki ba ne. Wani ma in ka ba shi aiki wata local government yanzu ka ce shi ta shi aiki wurin nan, bai ma zuwa. So akwai waɗannan matsalolin na rashin tsaro sun zo so addabe mu, akwai matsaloli na tattalin arziki waɗanda duka sai an shawo kansu sannan aka iya bambanta ƙasa da tsakuwa.
Mutane suna ta alakanta rashin tsaro da matsalolin da ake samu a kan matsalar mulki a ƙananan hukumomi. Ba san abin da ka ce ba.
Eh, to waɗanda ke faɗi haka nan ban san abin da suka dogara da shi suka faɗi ba, saboda matsalar mulki a ƙananan hukumomi, wasu suna magana cewa babu ayyuka a local government, shi na sa ake samun matsala. To in ka duba duk waɗannan bandit ɗin da waɗanda aka ɗaukowa da sunan bandit ɗin nan da waɗanda aka ɗaukowa da informant ɗin nan, dukansu ko da aiki za a ba su a ƙaramar hukuma, ba su da cancantar da ake ba su aiki. Amma yawanci bandit ɗin nan an ce Fulani ne makiyaya, ko yaushe daji an kasan su da shanunsu suna kiwo. Mahi yawanci informant ɗin nan mutanen ƙauye ne, ba su yi karatu ba, ko a ƙauyensu ba su ne suka yi karatun ba, don duk wanda ya karatu bai yarda ya zo ya ba da bayanin ɗan uwa ne a ɗauke shi ko a yi mai wani abu. Amma dai mutane na iya faɗin maganganunsu saboda wataƙila suna da inda sun ka nufa. Don haka ni abin da na ɗauka kenan na cewa saboda ƙananan hukumomi. Kuma alhamdulillah, in can dauri ana magana cewa ƙananan hukumomi, ciyamomi ba su zama ba aiki ƙananan hukumomi, to wannan lokacin na yanzu Mu dai a nan Sokoto, to an samu canji. Ciyamominmu suna zuwa ofis, suna kuma yin aiki, kuma suna sauraren jama'a. Don haka akwai wannan yanayi na aiki na ƙananan hukumomi a jihar Sokoto a wannan lokacin.
Idan ana magana akan ƙananan hukumomi, ana ganin su ne suka fi kowa kusa ga jama'a. Saboda haka matsaloli irin na 'yan bindiga ko kuma wasu waɗanda aka ganin kamar ba su da aiki da sauransu, ana ganin ku da kila ba ku yi musu tanadi, kun ka matsa gare su, kun ka gwada musu abin da ya dace, kun ka yi musu abin da ya kamata ba.
Eh to, wani na iya faɗa haka nan saboda shi ra'ayi ne, amma ni dai na ɗauki wannan kawai wani ibtila'i ne da Allah ya kawo muna, wasu jarabobi na da Ubangiji ya kawo, wanda kuma kowannenmu da masu mulkin ƙananan hukumomi da malamai da sarakuna da mazauna gari da 'yan jaridan ma da mun kai magana su ɗazu da jami'an tsaro da kowa yana da laifi, saboda kowa sai ya tashi, malami dai sai ya yi wa'azi, shi gaya ma mutanen nan irin illa abubuwan da suke yi, kuma shi kawo musu hitinar da an tattare da mutum a lokacin da bai da ƙarfi game da waɗannan abubuwa. Shugabanni sai sun ja kunne, sun yi faɗakarsuwa, kuma sun sanar da jami'an tsaro abin da ake ciki. Su kuma jami'an tsaro wajibinsu na su yi abubuwan da ya kamata su yi. Su ma 'yan jarida, ba a zauna cikin ofis ba, wannan ya zo ya ce ciyaman bai yi kaza ba, wancan ya to gwamna bai yi ba, wancan ya to wani bai yi ba, kwamishina bai yi kaza ba. Ba shi ne ba. Hita ka gani shi mine ne ake yi a ƙananan hukumomin nan, mene ne ake yi a ƙauyukan nan, shin gwamnati ta sa bakinta, sarakuna sun sa bakinsu, jami'an tsaro suna aikin su, ina matsala take, ka zo ka waɗi. To wannan shine, ba wai ka zauna cikin ofis ba, wani ya bugo maka waya saboda yana da wata buƙata wadda yake so ya zagi wani, sai ya nuna maka kai ka zagan mishi da shi. To irin waɗannan abubuwa shi nasa ake cewa ai wuri kaza ga inda laihi yake, ga inda gyara yake. So wannan abun ni na ɗauke shi lokaci ne ma da ya kamata yanzu kowa shi tashi tsaye, a roƙi Allah, a koma ma Allah, a yi tuba ga irin abubuwan da aka yi. Allah shi kawo mana sauƙi na wannan al'amarin. Shi kawai amma ya ta game da shi. Amma duk aza zargi ga wani shugaban ƙaramar hukuma ko ga wani shugaban jiha kamar gwamna ko basarake ko wani, to akwai abin a koma ma Allah, akwai matsala ƙwarai da gaske ga al'amuran nan.
Chairman, kuna da wata misali a ce a Najeriya gaba ɗaya kuna da ƙungiya. A nan jihar Sokoto kai ne shugaban ƙungiya ta nan Sokoto, wato kai ne shugaban shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Sokoto. A kwanan baya mun ji kuna wani ƙorafi, kuna wani biɗa, kuna nuna rashin jin daɗin ku akan rashin baku gashin kai. Shi ina aka kwana?
To, bari mu yi magana ƙungiyar mu tukuna ta Algon, wanda yake ni ka wakiltar jihar Sokoto a cikin wannan ƙungiyar. Wato muna da matsala ƙwarai da gaske da ita wannan ƙungiyar, kuma ga yadda take ta yanzu, magana wani abu shi taho duk bai tahowa, saboda kawai an mai da ita kamar wata saniyar tatsa, har ana ɗauko mutane waɗanda ba daidai ba ne a ce su ne shugabannin Algon ana sa su. Alal misali, wanda ke shugabancin Algon yanzu a ƙasa ba shugaban ƙaramar hukuma ba ne, ba mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ba ne, ba kuma kansila ba ne. Abin da tsarin mulkin Algon ya yarda da shi shine ka zama shugaban ƙaramar hukuma ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi 774 waɗanda a zayyana cikin tsarin mulki, ko kuma ka zama mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a waɗannan ƙananan hukumomin, ko ka zama kansila a cikin waɗannan. To akwai jihohin da sun yi abin da ake kira Area Development Council. Jihar Lagos tana cikinsu. To yanzu wanda ke shugabancin ɗan jihar Lagos ne, kuma Area Development Council yake shugabanta, ba ainihin local government ba. Don haka local government, Area Development Council ɗin da yake shugabanta ba ta cikin 774. Don haka mu ba mu ɗauke shi a zaman shugaban Algon ba. To amma tun da akwai buƙatar da ya biya Ta wasu, to ba a yi ba. Don haka iyaka kawai abin da annan, in ana son a yi wani abu, a shiga wata riga a yi wasu abubuwa, to sai a raba da ALGON, a ce an yi da ALGON, amma ba a yi da ALGON ba. So in kana neman yanci ko kana neman wani abu ko kana neman wata buƙata, to sai ka bi bisa tsauni na shari'a tukuna sannan ka same shi. To don haka yanzu ba mu bisa wannan tsaunin.
To ana iya cewa kenan da yanzu ALGON labari ɗaya na, babu tsari kuma babu ka'idoji ko kuma babu wani abin da kuka iya yi tsakaninku wanda an na daidai domin kawo ci gaba.
Eh, to yanzu akwai ɓangaren da ya tai kotu, kuma har ya samu dama ta kotu ta ba da dama cewa shi wancan ya daina kiran kanshi a matsayin shugaban ALGON, amma kuma bai bari ba saboda akwai wasu gata waɗanda sun ka kila tare mai hanya, don haka ba a yi ba. Kuma sannan ana ganin akwai madarar da aka tatsa ga nagin nan, don haka wataƙila ba a iya. Amma dai ni abin da ni ta'allaka, har yanzu ƙungiyar gwamnonin jihohi ba ta an karo da halin da ALGON take ciki ba, don ita ɗai ka iya gyara matsalar da ALGON take ciki, saboda duka waɗannan ƙananan hukumomin ƙarƙashin su suke. Kuma ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ke ƙoƙarin ganin cewa ita wannan ƙungiyar ta gwamnoni ta yi ƙoƙarin shiga cikin wannan al'amarin, don in ba a yi ba za a wayi gari babu ta. Saboda mu dai yanzu nan a arewa ma, jihohinmu na arewa 19, muna shirin ma za mu ƙawata mu ƙungiya ta ALGON wadda ta shahi jihohin arewa 19, saboda mu anhwana da abin da ake anhwana da shi na ALGON ɗin. ALGON ɗin tana da anhwani ko ba ma maganar yancin cin gashin kai ba, ko irin abubuwan da ke hitowa yanzu. Alal misali, akwai asibitoci wajen guda 774 da aka ce za a yi Najeriya. Asibitocin nan an ba da su tun wani lokaci, ina jin tun ma kana majalisa aka ba da su. To har yanzu ba a kare asibitocin nan ba, sai yanzu da wagga wuta ta yi wuta, an ka jawo, an ka kira dan kwangilar ya dawo, ana son a yi, an yi ruhi wasu wurare, wasu wurare an ce mana an kare, wasu an kare ba su gyaru ba su yi abin gaba. Sa'an nan har yanzu babu kowa daga ita ALGON ɗin ta ƙasa wanda ya zo domin shi nuna mana cewa asibitocin nan ga yadda suke. Kuma muna da labarin cewa asibitocin nan complete za a yin su, da asibiti da kayanta da motarta da maganinta duk za a ba su, amma babu wani bayani daga hedikwatar ALGON har yanzu da nika magana da kai ta ƙwarai game da su. Ille dai kawai in ka matsa musu za su ce ai ana aiki, za a dan kwangilar za a yi magana shi, za a nuna mai gashi gashi, amma ba a yi ba. Sun yi ruhi nan dai jihar Sokoto, mahi yawancin asibitocin yanzu sun yi ruhi kuma sun taya su, sun bar aikin, kila sai wani lokaci. Don haka babban mahita ga ALGON yanzu shine gwamnoni su shigo su yi gyaranta, a tabbatar da cewa ya mata shugabanci ta yadda za ta iya yin wani abu, sannan a dawo a tunkari maganar ko a samu 'yancin gashin kai ko a samu wani abu ko a samu wata riba. Amma dai ga yadda take yanzu, ga halin da ake ciki, to wannan magana tana da wuya.
To kai kana maganar gwamnoni su to su taimaka domin su yi gyara, su ko mutane suna ganin gwamnoni har abada ba su tuwa saboda sun mai sheku saniyar tatsa. Saboda hakan ga idan aka gyaru, ai kila ba za samu wannan dama ba.
To ai ko su abin da ka faruwa cikin ALGON yanzu ba so ne, don abin da suka tatsa, in ma suna tatsa, abin da aka tatsa can yayi abin da suka tatsa. In kana iya tunawa, kwanaki wata 2 da sun ka wuce, ai an samu matsala wajen rabon arzikin ƙasa. Ai wannan matsalar ba daga gwamnoni take ba, daga gehen ƙananan hukumomi take, amma saboda ganin irin abin da zai kai ya kawo, sun kai tsaye sun ka hana a yi. So don haka magani waɗanda ka magana cewa gwamnoni ba za su shigo ba, za su shigo, don gara abin nan ya taho jihar ku a san wanda an kai da shi da a bar shi can wasu kawai suna yin wanda sun ka ga dama.
Chairman, gashi muna ɗauko tattauna, ku ne kamar da kowa ya sani Kun kai kowa kusa ga jama'a. Ga irin halin da ake ciki na rashin tsaro da sauransu. Ko da shike ka ba da shawara a shiga addu'a, amma dai zan so da ƙarshe, menene ka ganin za a bi domin ciyo ko kuma shawo kan wannan matsala ta rashin tsaro da ta addabi arewacin Najeriya, kama da Najeriya ma gaba ɗaya?
To, abu biyu za a yi. Na ɗaya dai, a koma ma Allah. Wala masu laihi muke ga Allah, kuma an wa Allah laihi da yawa. Don haka a koma a roƙe shi. Duk wanda a musulmi ya san abin da nika nufi. Na biyu, ya kamata shugabanninmu na tarayya su rage girman kai. Yan majalisar mu su tsaya su yi karatun ta natsu. Arewa babu abin da Allah ya hana muna. Komi aka bi Allah ya bamu. Ya ba mu masu ilimi, ya ba mu masu basira, ya ba mu mayan mutane, ya ba mu yawa. Don haka ko cikin majalisa mu yi kowa yawa. Su kakkaɓe kundin tsarin mulki, su yi gyara, a sa dama cewa duk sadda an ka samu wata matsala, gwamna yana da iko da ya iya cilasta ma jami'an tsaro, ko kuma shugaban karamar hukuma yana da iko da yaka iya cilasta ma jami'an tsaro da su ta su kashe wannan wutar. To yan kai haka nan, to kaga za a samu sauƙi. Amma da an ka ce a jira duk sai an samu umarni da wani wuri, to inda an ka tuma nan za a faɗuwa.
To, batun kawo muku kuɗi ku directly, kamar kai tsaye da gwamnatin tarayya fa?
Eh, to ai na gaya maka ga matsalar da muka fuskanta. Saboda haka ko muna son mu ta yi mu yi ta kai tsaye gaba ɗayan mu, ba mu iya ta, saboda kai ya rarrabu. Dole sai an gyaru. Sa'an nan kuma ALGON ɗin ga 'yan kaddibe ta yanzu, an ce akwai shugabanci na ALGON na executive, na zartaswa, sa'an nan akwai board of trustee. Yanzu saboda Allah ya za a ce shugaban ALGON daga Lagos, shugaban board of trustee daga Ekiti, kuma a ce an yi ma Najeriya adalci? Saboda Allah, eh? To shugaban ALGON na Najeriya an ce daga Lagos yake, shugaban board of trustee na ALGON daga Ekiti State, daga yanki guda an ka ɗauko su. To wa zai tadda wani?
To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka gani yau a shirin Ranar Wanka mun tattauna da wani gogaggen ɗan jarida a da, ko kuma shi ita ƙwarewa ba a wuce ta. Tsohon ɗan jarida mai sharhi ga harkokin yau da kullum, kuma yanzu shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa, Alhaji Mustapha Shehu Sokoto. Chairman, muna godiya bisa ga damar da ka bamu.
To, ina godiya ƙwarai da gaske.
Mu haɗu wani sati inda kuma za mu sake kawo wani shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Masauka ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.